وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 24 ga watan Safar, hijira 1448, 7 ga watan 8, 2026. Za mu tashi littafi na bakwai. Allah cikin ikonsa mun sauke littattafai da suka shafi tauhidi guda shida. Na farko mun yi Kitabut Tauhid, na biyu mun yi Kashfu Shubahati, na uku mun yi Al'usul Thalathatu, na huɗu mun yi Alƙawa'idul Arba'u, na biyar mun yi Masailul Jahiliya, na shida mun yi Tafsiru Kalimatu Tauhid. Yau kuma za mu tashi Sittatu Usulin Azima. Shi wannan littafi na Sittatu Usulin Azima littafi ne da bai wuce shafi 2 ba da ɗan kaɗan. Amma abin mamaki, abubuwan nan guda shida da malam ya faɗa, idan ka riƙe su, ka fahimce su, ka gane su, ba wanda zai ƙare maka cuwa-cuwa ko ya damfare ka da sunan addini. Na farko malam ya magana akan ikhlasi. Duk abin da za ka yi, ka yi don Allah, saboda Allah, kuma yadda Allah ya ce. Na biyu malam ya magana akan haɗuwa kai a addini. Me ake nufi haɗin kai? Ba haɗin baki ba. Menene haɗin kai? Shine haɗin kai kowa ya aje son zuciyarsa, a zo a ɗauki koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma ba ana nufin kowa ya taho da son zuciyarsa, ita ma son zuciyar a mai da ita addini ba. A'a, kowa ya aje son ransa, ya aje son zuciyarsa, a zo a ɗauki koyarwa da karantarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu laifi a yi saɓani wajen fahimtar nassi, amma ba saɓanin saɓawa nassi ba. Akwai bambanci tsakanin saɓanin fahimtar nassi da kuma saɓanin saɓawa nassi. To saɓanin saɓawa nassi shi yake kawo rarrabuwa, shi kuma saɓanin fahimtar nassi shi yake kawo ijtihadi, wanda ya dace samu lada biyu, wanda ya kuskure samu lada ɗaya. Sannan tushe na uku malam ya ce to haɗin kan nan ba zai yi ba sai da shugabanci, shi kuma shugabancin nan ba zai yi ba sai da biyayya. Saboda haka ya kamata al'umma ta zama tana da shugaba guda ɗaya wanda zai ce a yi, a duba abin da ya ce a yin, idan bai saɓawa Allah ba a tashi a yi. In ya ce a bari, a duba abin da ya ce a bari ɗin, in bai saɓawa Allah ba a bari. Innama da'atu fil ma'ruf. As-sam'u wa ta'a haqqun ala kulli muslim ma lam yu'mar bi ma'siyatin. Fa iza umira bi ma'siyatin fala sam'a wala da'a. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce da ji da bi haƙƙi ne akan kowane musulmi. In an ce ji, ka tsaya ka ji. In an ce bi, ka bi. Mutuƙar abin da aka ce ka jin da abin da aka ce ka bin bai saɓa wa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Idan ku ya saɓa wa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to fala sam'a wala ta'a. Sannan ma gala gaya mana tushe na huɗu shine bambanci tsakanin waliyan Allah da waliyan shaiɗan.
Menene ake gane wannan waliyin na Allah ne, wannan kuma waliyin ɗan damfara ne? Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaquna man kana mu'minan taqiyan kana lillahi waliya. Da taqawa da imani ake gane waliyin Allah. Imani da Allah da manzansa da musulunci da kuma aiki da musulunci shi ake gane waliyi. In ka ga mutum Allah ya ce a yi ya ƙi, Allah ya ce a bari ya ƙi bari, to waliyin shaiɗan ne. Dan waliyin Allah, Allah ba zai sa shi yayi ya ƙi ba, Allah ba zai hana shi ya ƙi hannuwa ba. Da haka wanda za ga yana saɓan Allah da sunan wulaya ko yana keta dokokin Allah da sunan ya kai wani matsayi, to wannan ba waliyin Allah ba ne, waliyin shaiɗan ne. To sannan abu na shida, malam ya yi magana akan wato wata shubaha da shaiɗan yake gangarowa da mutane ita wajen watsi da Alƙur'ani ko rashin aiki da shi da sunna da kuma bin ra'ayi da son zuciya daban-daban. To malam zai mana bayanin waɗannan abubuwan guda shida. Allah ya sa mu gane kuma Allah ya sa mu yi aiki da su. Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam ce da sunan Allah, shi Allah shine mai rahama, shine mai jin kai. Waɗannan sunaye guda uku na Allah, Allahu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahim, sun gama mana komai. Domin ka ce Allahu, kana nufin Allah wanda ya halicce ka, ya mallake ka, yake gudanar da kai, kuma ya cancanci ka kaɗaita shi da bauta. Uluhiyya ta shiga, rububiyya ta shiga, asma'u was sifati ya shiga, duk cikin kalmar Allahu. Sai Allah ya ce Ar-Rahmanu, duk abin da aka baka a duniya na kuɗi, na mulki, na sarauta, na lafiya, na kaki, na mukami, na kujera, na daraja, na ɗaukaka, na mutunci, na ƙirma, duka Allah ne ya baka. Kuma a duniya nan yana ba musulmi, yana ba kafiri. Sai ya ce Ar-Rahim, amma an zo lahira ba wanda zai wa rahama sai wanda ya ba abin da ya sa shi. A duniya kowa zai samu duniya, da kafiri da musulmi, da wanda ya yarda da wanda bai yarda, da mai sabo da mai biyayya. Da haka kakka damu kana sallah wani baya sallah yana da kuɗi. Kakka damu kana sallah kana ciwo wani baya sallah baya ciwo. Kakka damu wani yanki na ƙasashen musulmi ana cikin matsala ta talauci, wani yanki na kafirai ana cikin jin daɗi. Kakka damu. Mata'ud duniya qalil. La yaghurrannaka taqallubul lazina kafaru fil bilad. Rubama yawaddu allazina kafaru law kanu muslimin. Zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amal fasawfa ya'lamun. Walazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'amu wan naru mathawal lahum. To da aka kakka damu da wanda baya addini dan Allah ya bashi duniya, rabansa yake cinyewa na lahira. Min a'jabil ujab, yana daga abin da ke ɗaure kai mai ban mamaki na ƙarshe shine a ajabul ujab, mafi ban mamaki, wa akbarul ayat, da mafi girman ayoyi, adalat, ayar da take nuni ko take shiryawa ala qudratil malikil gal, burbushin fiye da zaton masu zato ko tsammanin masu tsammani. Summa ba'da haza, bayan wannan bayanin da Allah ya karara akan waɗannan tushe guda shida, ghalita fiha kathirun min azkiya'il alami, amma sai gashi mafi wato azkiya, mafi wayan mutanen duniya, mafi dabaran mutanen duniya, wa uqala'i bani adam, da mafi hankalin 'yan adam, wato ghalita fiha, sun yi kuskure a ciki. Sai ga mutum ga ilimi, ga shekaru, ga title, ga manyan mukamai, amma kuma sai ga ababin tauhidi ya faɗi, ko kuma ababin addini ma gaba ɗaya ya faɗi, ko ababin aƙida ya faɗi, ko ababin sanin Allah ya faɗi, saboda rashin sanin waɗannan abubuwan. Illa aqallal qalil, malace sai mafi ƙaranci ƙwarai su suke gane wannan tushe guda shida. To kamar mun tambayi malam, wannan abin da kace mafi ban mamakin ban mamaki, mafi girman ayoyi da ke nuna ƙudurar Allah mai mulki mai rinjaye, wasu tushe guda shida waɗanda Allah ya bayyana su bayani daki-daki ga kowa da kowa fiye da zaton mai zato. Sannan bayan haka da yawa daga cikin masu wayan duniya da masu hankalin 'yan adam suka yi kuskure a wajen fahimtar su, sai 'yan kaɗan daga cikinsu. Al'aslul awwalu ikhlasu dini lillahi wahdahu la sharika lahu. Ka yi addinin ka kawai saboda Allah. Kakka yi addini dan kuɗi ko.
Ko don mukami, ko don matsayi, ko don burgewa, ko don ƙayatarwa, ko don neman suna, ko don neman ɗaukaka, ko don a san ka, ko don a yabe ka, ko don a girmama ka, ko don a ga darajarka, ko don a ga mutuncinka, ko don a baka kuɗi, ko don a baka duniya, duka waɗannan kai watsi da su, ka yi abu don Allah kawai. Wannan abin yana da wahala kuma dole sai an yi shi. Ikhlasi, duk abin da zaka kai don Allah abu ne mai wahala, amma kuma dole sai an yi shi za a shiga aljanna. Ala lillahi dinul khalis wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Qul inna ma umirtu an a'budu Allah mukhlisan lahu din. Saboda haka yin abu don Allah, tsarkake zuciya, ka fuskanci Allah kawai, wahdahu la sharika lahu, wa bayanu diddihi, da kuma bayyana kishiyar ikhlasi, allazi huwa shirku billah, shine hada Allah da abokin tarayya, yin abu ba don Allah ba, ko kuma yin abu don Allah tare da wani. Wa kaunu aksarul qur'ani, da kasancewa mafi yawan ayoyin alqur'ani fi bayani haza, wannan fa abin suke bayani, hazal asali, akan bayanin wannan asalin ne, min wujuhin shatta, min wujuhi shatta, min wujuhin shatta, ta fuskoki daban-daban Allah ya bayyana tauhidi, ya bayyana munin shirka, ya bayyana kyan tauhidi, ya bayyana hanya ƙarara na yadda za a bauta masa shi kaɗai. Ya faɗi waɗanda suka bauta Allah sun yi asara a duniya, sun yi asara a lahira, sun samu mummunan makoma a duniya, kuma za su samu mummunan makoma a lahira. Amma tare da haka mutum sai ya bi tafarkin Fir'auna, ko ya bi tafarkin Hamana, ko ya bi tafarkin Ƙaruna. Idan mai kuɗi ne, ya ga fa abin da aka wa Ƙaruna, amma shi ma sai ya zo ya zama Ƙaruna zamaninsa. In waziri ne shi, ya ga abin da aka wa Hamana, amma sai ya zo ya bi tafarkin Hamana. In shi mai faɗa a ji ne gaba ɗaya, ya fa ga abin da aka wa Fir'auna, sai ya zo ya bi tafarkin Fir'auna. In malami ne, sai ya zo tafarkin Bal'ama ɗan Ba'ura, wanda Allah ya ce masaluhu ka masalil kalbi. Babban malami ne ya kauce wa gaskiya, Allah ya ce da shi da kare duka ɗaya suke. Kun ga ashe kenan Allah ya bayyana komai. Ya fahamuhu abladul ammati, mala ya ce mafi ma dolancin gama gari zai gane wannan, ba sai wani karatu mai zurfi ba ne. Lamma sara ala aktharil ummati ma sara, lokacin da abin da ya kasance akan mafi yawan al'umma ya kasance, azhara lahum ash-shaytanu al-ikhlasa, sai shaiɗan ya bayyana musu mai ikhlasi fi surati tanaqus salihina, cewa wanda yake ikhlasi ya tsaya akan tauhidi zalla ba tare da gaurayawa da komai ba, sai a ce baya ƙaunar waliyai. Ko ba ka ake cewa ba? Sai a ce ba ka son waliyai. In ka ce babu wani wali da in za a faɗi za a kira sunansa, babu wani wali da in za a tashi za a kira sunansa, babu wani wali ko da rai ko ba shi da rai da za a kai masa buƙatar da ba mai yinta sai Allah a ce shi yayi, sai a ce kaji ba baya son waliyai. Ce to kaga sharrin shaidan, sai ya zo abin kirki sai ya bashi mummunan suna, sannan abin tsiya kuma sai ya bashi kyakkyawan suna. Ya lalata abu mai kyau ya sa masa sunan da za a guje shi, ya kuma kawo abu mummuna ya bashi sunan da za a zo kusa da shi. Wata ƙasiri fi huquqin, sai a ce baka damu da waliyai ba, baka girmama waliyai, baka son waliyai, baka faɗan darajar waliyai, baka san darajar waliyai ba. Bayan haƙiƙanin wanda ya ce abotawa Allah shi kaɗai, a girmama waliyai bisa yadda suka cancanci girmansu, ba tare da an ba su haƙƙin Allah ko haƙƙin manzon Allah ba. Wannan shine girmama wali. Ko? In ka girmama wali, ka aje wali inda Allah ya aje shi, shine girmama shi. Ba ka ɗauki wali ka kai shi matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko ka ɗauki wali ka kai shi matsayin Allah. Abinda ake wa Allah ka yi wa wali, ko abinda ake yi wa manzon Allah ka yi wa wali. Ai wannan ba girmama wali kai ba. Yanzu misali, waɗanda suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne, girmama shi suka yi? Amma su a gurinsu suna ga sun ba shi daraja ta ƙarshe, har ma suna ga ya fi ƙarfin a ce annabi, ya fi ƙarfin a ce masa me, sai suka ce shi ma Allah ne. Me Allah ya faɗa? Laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam. Qul faman yamliku min Allahi shay'an in arada an yuhlika al-masiha ibn Maryama wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. Ya ƙara cewa laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam wa qala al-masihu ya bani Isra'il la'budu Allaha rabbi wa rabbakum. Ibudullaha rabbi innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljannata wa ma'awahu an-nar. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha wa ma min ilahin illa ilahun wahid.
Wa in lam yantahu amma yaquluna la yamassanna alladhina kafaru min azabun alim. Afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfirunahu wallahu huwal ghafurur rahim. Mal masihu ibn Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqa kana ya'kulani at'am. Unzur kayfa nubayyinu lahum al-ayat thumma anzur anna yufakun. Duk wani shubha da aka kawo sai da Allah ya warware. Sannan Allah ta'ala zai kira Annabi Isa ranar alkiyama ce, a anta qulta lin-nasi ittakhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah? Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. In tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Qala Allah hadha yawmu, wata qira'an yawma yanfa'u sadiqina sidquhum. Allah ya ce to a yau ne za a yi ta ta ƙare. Duk mai gaskiya a tauhidi yau gaskiyarsa za ta amfane shi, maƙaryaci kuma zai ga ƙarshen ƙaryarsa. Duk wannan bayanin da Allah ya yi, amma yanzu ka ce Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, annabi mai daraja, a wajen masu cewa dan Allah ya ce ka tauye shi, ko su ce ka tauye shi. Ma mu kuma muka ce masa abduhu wa rasuluhu, ba tauye shi muka yi ba, darajarsa muka bashi wacce Allah ya bashi. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun min. Wannan shine abin da Allah ya faɗa a kansa. Inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Alhaqqu min rabbika. To da haka kaga wannan kenan abin da malai yake nufi cewa sai a zo in kana karanta da tauhidi a ce baka girmama shehinnai, baka girmama waliyai, baka cewa a je a nemi ko a ba su haƙƙin Allah. Wa azhara lahum shirka billahi, kuma ya bayyana musu yin shirka da Allah fi surati mahabbati salihina wa atba'ihim, cikin surar ƙauna ga salihai da kuma mabiyansu. Ai muna son waliyai, muna girmama waliyai, mun yadda da karamar waliyai, mun yadda da darajar waliyai, mun yadda da girman waliyai, mun yadda da ɗaukakar waliyai, mun yadda akwai waliyai. Amma waliyan wanne? Auliya'ullahi ko auliya'ush shaitani? Auliya'ullah allazina amanu wa kanu yattaqun. Auliya'ush shaitan faqatilu awliya'ash shaitan inna kayda shaytani kana da'ifa. Allah ya faɗi waliyai biyu alqur'ani. To menene ma'aunin tacewa da tantancewa da bambancewa da karkadewa da rairayewa da tankadewa tsakanin waliyin Allah da ba na Allah ba? Dole a samu wani ma'auni. Ma'aunin shine Allah ya faɗa allazina amanu wa kanu yattaqun. Al-imanu wattaqwa. Al-imanu aikin zuci, taqwa aikin fili. Wanda ya imani da Allah da manzansa bai fita musulunci ba, dan ba a samu waliyai a wani addini ba na musulunci ba. Don ka shigo musulunci ka cika sharaɗi ɗaya na zama wali. Na biyu taqwa, fi'ilul awamir wajtinabun nawahi. A ga cewa ka tsaye da farilla ta tsaya, sannan kana wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbu. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Wa ma taqarraba abdi ilayya bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Yace duk wanda ya gaba da waliyina to mun yi shirin yaƙi da shi. In dai wali na Allah ne, kaka kuskura kai faɗa da shi. In dai ka tabbata wannan waliyin na Allah ne, to kaka kuskura kai faɗa da shi. To ya ake zama waliyin Allah? Sai hadisin ya faɗa abu biyu. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawa na bai zo kusa da ni da wani abu ba wanda na fi so kamar ya tsaye da farilla. To wali wanda baya azumi wali ne? Wanda baya sallah wali ne? Wanda baya haji wali ne? Mazinaci zai zama wali? Mai cewa shi Allah ne zai zama wali? Mai cewa shi annabi ne zai zama wali? Wanda ake kamanta shi da Allah ko ake kamanta shi da annabi yana ji yayi shiru zai zama wali? Sai dai na shedan. So da ya ce bawa na ba zai kusance ni da wani abu fiye da tsaye da farilla. Da haka ma'aunin gane wali na farko shine me?
Ya tsaye da farilla, duk abin da farilla ne yana yi. Sannan wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil. Sannan wali bayan ya tsaye da farilla, to kuma yana yawan nafila. Dukkan abubuwan nan guda biyar da ake musu farilla ai suna da nafilarsu. Tauhidi yana da nafila, shine yawan zikiri, yawan salatin annabi, yawan istighfari, yawan hailala, yawan tasbihi, yawan tahmidi, yawan takabiri, yawan karatun Qur'ani. Duk wannan shine yake ƙara inganta tauhidi. Sannan sallah ma tana da nafila ko? Ga sallar dare, ga rawatib, ga ko ga tsayuwar dare, ga sallar duha, ga ta sallah. Wanda ya kula da farilla ya bi da nafila, da haka ake zama wali. Sannan ga azumin farilla kuma yana na nafila, yana sittan Shawwal, yana yin azumin Arfa, yana yin Tasu'a, yana yin Ashura, yana haɗawa da azumin 13, 14, 15, ko irin na Annabi Dawud, ko ya ta azumi sai ya gaji ya huta, ko kuma ya dinga azumi irin na Litinin da Alhamis bayan fa yayi farilla. Sannan an zo ɓangaren zakka, bayan ya fidda zakka kuma ya ta sadaka, ya ta kyauta, ya ta alheri. Sannan bayan ya yi haji ta farilla, ya ta haji, ya ta haji. Akwai wanda ya ce sai da ya haji cikin tabi'ai, sai da ya haji 60 a jere. Duk shekara an gama haji sai ya ɗaga ya ce, "Allah, zan dawo. Allah, kai min, ka bani iko in dawo." Sai kuma ya dawo. A shekarar da zai sai ce, "To Allah, ba zan roƙe ka in dawo ba wannan shekarar." Kuma sai ya rasu a shekarar. Haka wannan wali kenan, ya yi farilla yana ta nafila, baya cin haƙƙin mutane, ba a jin batsa daga bakinsa. Wannan shine ake zama wali. Al'aslu sani, amara Allah bil ijtima'i fi din. Allah ya ce a haɗa kai addini. Wa atasimu bime bi hablikum, bi hablihim, bi hablika, bi habliha, bi hablihunna, bi hablillah. Ashe duk igiyar da ba ta Allah ba, tsinkata. Allah ce kakka riƙe kowace igiya in ba tawa ba. Wani ya kawo maka igiyarsa ka riƙe, kai ka san ƙarshen meye a can? Hablillah, ba hablin ƙungiya ba, ba na wata ɗariƙa ba, ba na wata jama'a ba, ba na wata ƙasa ba, na wata ƙabila ba, ta wani yare ba. Hablillah, hablin an raba ta zuwa ga Allah, da ka igiyar Allah. To me igiyar Allah? Alkitab wa sunna. Qur'ani da sunna manzo Allah shine igiyar Allah. Da Allah ya ce ku haɗu, sai faɗi abin da za ku haɗu a kai. Dan ka a zo kowa yana nasa a ce a ba gyara, kowa ya nasa yadda ya ga dama. A'a, bi hablillahi sai ce jami'an, sai ce wala tafarraqu. Wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Saboda Allah ya bayyana komai Alqur'ani. Mala ya ce Allah ya ce a haɗa kai ba haɗin baki ba. In an haɗu, a haɗu akan abin da Allah ya ce. Wani hana tafarruqi fihi, sannan ya hana a rarrabu a cikin addini. Nan lazina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay. Wanda suka rarraba addinin su, kowa ya ja ya kafirta dan uwansa, ya ci mutuncin dan uwansa, ya zagi dan uwansa, ya tsine ma dan uwansa, ya la'anci dan uwansa saboda fahimta ta addini. Waqtalafu qablana, sun saba a bayanmu. Fa bayyana Allahu haza bayanan shafiyan, Allah yayi bayani, bayani warkakke. Tafhamuhul awamu, kowa da kowa. An ce awamu, gama gari, abinda ba sai malami ba, kowa ma zai gane, shi ake kira awamu, ba khasu ba. Wana hana, Allah ya hana mu an nakuna kallazina tafarraqu, kamu zama kamar waɗanda suka rarrabu, waqtalafu qablana, suka yi saɓani kafin zuwan mu, fahalaku, suka halaka. Suwa kenan? Yahudu da Nasara. Annabi alaihi salatu wassalam a wannan hadisi mai ban tsoro ya ce Yahudu sun kasu gida 71 bayan wucewa Annabi Musa, amma ɗaya ne akan gaskiya, duk sauran 70 ɗin shiririta suke yi. Da Nasara suka zo suka rabu gida 72, suka ƙara ɗaya akan na Yahudu. Ice amma ɗaya ce akan gaskiya, 71 nan duk shiririta ne. Sannan al'umma ta ya ce ni kuma za ta rabu 73. 73 nan ya ce ɗaya ce akan daidai. Kun san sahabbai da hikima da azanci da takawa da tsoron Allah, Ba su tambayi rago suka ce wacce ce ta gaskiya. To ina ruwanka da 70 tunda an ce ba su da kyau ya ka bata lokaci a kansu? Ba su ya Rasulullah ga ya mana batattun nan, suka ce a'a, wacce ce mai cin? Sai ce ma ana alaihi yawm wa ashabi. Ku dinga auna ta da abin da nake kai da sahabbaina. Bai faɗi suna ba, bai faɗi gari ba, bai faɗi a ina za a kafa, bai faɗi wa da zai, sai ce ma'auninta ku kalle ni da sahabbaina. Wannan abin ba ƙaramin zurfin karatu ba ne. Mun gode wa Allah da ya mu a cikin al'ummar manzan Allah. Mun gode wa Allah da ya yi mu a cikin al'ummar manzan Allah, kuma ya mu musulmi, kuma ya mu Ahlus sunna. Dan su suke girmama maganar manzan Allah kuma suke gane ta. Yanzu wannan ma'aunin biyu, alaihi wa ashabi. Duk abin da aka ce ku yi, ku kalle ni, ku kalli sahabbaina, haka muka yi. Da mutum ya ce maka ka yi abu, ba karatu ba ne mai zurfi. Annabi ya yi, ya ce a yi, sahabbai sun yi, bai hana su ba. Shine as-sunna al-qawliya, as-sunna al-fi'liya, as-sunna at-taqririyya. Uku kenan. Annabi ya yi? A wallahi bai yi ba. Ya ce a yi, akwai wata hujja da zaka bani ingantacciya wanda shi bai yi ba, amma ya ce mumi? Ai bai yi ba, bai ce ai ba. To ya ga wani sahabi yana yi, bai hana shi ba? Domin daga cikin da ake gane abu addini ne, shi annabi sallallahu bai yi ba, bai ce ai ba, amma an kai kana yi ba zai hana ka ba. Rashin hanawar ya nuna cewa abin da kake din bai saba ba. Da ya saba, da manzo Allah zai ja kunnen kai ce wannan tabbatarwa annabi sai shi ya maida abin gaskiya, ba yin sahabin ba. Ku gane bambanci. Idan sahabi yayi abu a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ji labari ko ya gani ko ya sani, bai hana shi ba, to wannan abun ya samu rijista. Mu ma muna iya yi kenan. Kamar yadda Jabir ya ce kunna na'zil wal qur'anu yanzil walau kana shay'un yunha anhu lanahana anhu alquran. Yace mun kasance mukan yi azulu ga matanmu ko ga bayinmu, gashi Qur'ani yana sauka, amma haka gama saukar da Qur'ani aya 6136, babu inda aka ce mana kan mai azulu. To tunda ba a ce ba, to wannan abin ya zama kenan an baka dama ko ka yi ko ka bashi, ya zama halal yin azulu. Kamar family planning kenan, irin na da yadda suke yi, sai mutum ya yi wa matarsa azulu dan kar ta ciki, ya bari sai ta gama yaye ko ta gama shayarwa kafin a samu wani ɗan. Wannan ba a hana su ba. Kunna na'zil wal qur'an yanzil walau kana shay'un yunha anhu lanahana anhu qur'an. Kaga wannan sai zama cikin sunna at-taqririyya, abin da aka tabbatar ba a hana ba. To wannan shine ma'auni da mutum zai gane. To ƙari da zaka wa mutum, kamar yadda Imam Ahmad lokacin da aka yi muƙabala da shi a gaban wani sarki, da shi da wani limamin bid'a, sai Imam Ahmad ya ce wannan abin da kake ta tilasta mana sai mun yi, sai mun aikata, sai mun faɗa, sai mun ƙudire, sai mun kira mutane zuwa gare shi, zan maka tambaya don Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi kira zuwa ga wannan abin? Za ka min hujja inda ya buɗe baki ya ce sahabbai su irin wannan abin da kai kake cewa ayi? Ya ce a'a. Ya ce to tsakaninka da Allah, Sayyidina Abubakar ya taɓa kira a yi irin wannan abin da kace mumi? Ya ce a'a. Ya ce tsakaninka da Allah, Sayyidina Umar ya taɓa buɗe baki ya kira mutane su yi irin wannan abin da kai kace a yi? Ya ce a'a. Ya ce ina haɗa ka da Allah, Sayyidina Usman ya taɓa kiran mutane su yi wannan abin da kai kake cewa a yi? Ya ce a'a. Ya ce ina haɗa ka da Allah, Sayyidina Aliyu ya taɓa kiran mutane su yi irin wannan abin, za ka kawo min hujja wanda kai kake cewa? Ya ce to dan Allah malam, abin da manzon Allah bai ce ai ba, Abubakar bai ba, Umar bai ba, Usman bai ba, Ali bai ba, to kai wa za ka kamo a cikinsu? Balle ka wuce. Ka kamo ma bai zai yi balle ka wuce. Ka kamo ba zai yi ba, kai daidai ba zai yi ba, balle ka wuce. Sai ce to ga tambaya ta biyu. To tunda ba su kira mutane zuwa gare shi ba, manzon Allah bai kira mutane ai wannan abin ba, bai koyar da shi ba, Abubakar bai yi ba, Umar bai ba, Usman bai ba, Ali bai ba. To wai da suka yi shiru ɗin, shirin na sani ne ko na rashin sani? Idan sun yi shiru ne akan sun sani, kai me yasa kai ma ba za ka yi shiru ba yadda su ma suka yi shiru tunda ba su faɗa ba?
Idan kuma ka ce ba su sani ba, kai ka yi da'awar ka zo da abin da ya wuce sanin su kuma addini. Wallahi sai sarkin kawai karkaɗa rigarsa ya tashi ya shiga fada ya dinga gumi yana karkaɗewa, ya ce abu ce manzon Allah bai ba, Abubakar bai ba, Umar bai ba, Usman bai ba, Ali bai yi ba. Sun sani suka yi shiru ko ba su sani ba? Idan sun sani suka yi shiru, kai me yasa kai ma ba ka yi shiru ba? Idan ka ce ba su sani ba, ta kai zaka fi su sani. Kawai sarki ce kai a kwance malamin nan. Malamin nan da aka karasa aka ce yana batar da mutane, ce a kwance shi, a sake shi ya tafi, amma ba shi kuɗi da Allah ya je gaba ya ci gaba da cin abinci. Amma da farko da aka kashi a ɗaure, da yawa sarkin sallama makin amsa ya, saboda an ce makafiri ne, an ce ya ɓata addini, ya lalata addini, saboda an kira shi akan wai alƙur'anu makhluk. Aqidar mu'tazila cewa ƙur'anin nan da muke karantawa halitta ne na Allah, ba magana ce ta Allah ba, sifa ce ta Allah a matsayin maganarsa ba, a na Allah ne amma halittarsa ce, ba na Allah a matsayin sifarsa da maganarsa ba. Akan wannan matsalar ce fa aka dinga dukan Imam Ahmad, aka ɗaure Imam Ahmad, ba ruwan alwala, ba ruwan wanka, ba abinci, ba abin sha. Ya baki kirin yana tsami saboda daɗewa bai wanka ba. Da ya zo ma abin da ya gaya sarkin, ya ce da Allah ina son kafin a fara tattaunawa nan a yi min alfarma guda uku. Na farko, a kwance ni, na daɗe a ɗaure, a ɗaɗɗaure da mari. Na biyu, a kawo min ruwa. Ya ce tun da aka kwance ni nan da taimama nake yin sallah, a kawo min ruwa na yi alwala na yi sallah. Sai sarki ya ce a kwance shi a kawo masa ruwa. Shi ne aka ce, suka ce, ya ce wasu ‘yan bidiyan ku tambaye shi. Sai ce a ranka ya daɗe, ni ne zan tambaye su. To kaji inda matsalar ta ƙare. Ce ni ne zan tambaye su. Shi ne musu wannan tambayar. Wani abu da kuke cewa ƙur'ani makhluk makhluk kaza kaza, manzon Allah ya taɓa faɗa wa mutane ƙur'ani makhluk? A'a. Abubakar, Umar, Usman duk sun yi wannan? To wannan sai ya zama ƙa'ida ta ƙure duk wani wanda ya zo da san rai a zuciya, ba sai iya wannan ba. In mutum ya ce maka kai wani abu, ko ka ƙudire wani abu, ko ka faɗi wani abu, ko ka yadda da wani abu kuma da sunan addini, yi masa wannan tambayoyin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai inda ya ce ayi? In kana da shi kawo. Ta ai bai ba. Suka ce to tsaya haka, ina zuwa. Abubakar ya taɓa cewa ayi irin wannan naka? Sai ka tsallaka masa khulafa guda huɗu. Sai ka ce to sun sani ne suka yi shiru ko ba su sani ba? Duk wanda ya faɗa ya faɗi. In ya ce sun sani suka yi shiru, ya ce to kai ba ka shiru mana ka huta. In ya ce bai sani ba, ce kana da awar kafi su sani kuma addini. To daga nan kawai ka fabuhitar lazi. Shine malam ya ce to wa nahahum wa zakara annahum amara almuslimin bil ijtima'i fi din. Ya gaya mana ya umarci dukkan musulmi su haɗa kai a cikin addini, a yi riko da abubuwa guda shida. Abubuwa shidan aka riƙe su to an samu haɗin kai. Na farko, abun bauta ya zama ɗaya, ba da yawa ba, ya zama Allah kaɗai ake bautawa. Duk dangin bauta da abubuwan da duk ake kiransu bauta bauta bauta, sawa'un bauta ce ta zuci ko ta baki ko ta aikace ko ta yi ko ta bari, a yi ta ga Allah shi kaɗai. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi lillahi rabbil alamin. Sai me? La sharika la wa bizalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Komai a yi shi da Allah kadai. Lillahi dinul khalis wa ma umiru illa liya'budu Allah. Na biyu, abi manzon Allah shi kadai. Ƙungiyoyi da ɗariƙu su zama masu taimakawa ne wajen karantar da mutane manzon Allah da addininsa. Shi kaɗai ake karantarwa. A aje kowa a dinga karantar da mutane manzon Allah sallallahu alaihi su san annabi sallallahu alaihi wasallama, su san siffofinsa na halitta, su san siffofinsa na ɗabi'a, su san abin da ya ce a yi da abin da ya ce a bari. Kowace ƙungiya ta koma karantar da wannan.
Shikenan, kaga karantarwa za ta zama iri ɗaya. An karantar da kai a can, ka zo nan ma iri ɗaya ne, tunda duk magana ake ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da addininsa. Kun ji abu biyu? Na uku, a ɗauki Alƙur'ani. Kowane littafi a ɗauki Alƙur'ani, ya zama Alƙur'ani shine madubin musulmi, shine ma'aunin musulmi, shine mafitan musulmi, shine shari'ar musulmi, shine tsarin mulkin musulmi, shine shugabancin musulmi, shine tattalin arzikin musulmi, shine tsarin iyali. Komai a cikin Alƙur'ani. Waɗannan ayoyi 6,136 akwai mafita akan kowace matsala a cikinsu. Na uku kenan. Na huɗu, sunnar manzon Allah. Ya zama karantawa manzon Allah ita ce abin koyi. Ka a kalli wani abu sai karantawa manzon Allah. Sannan sahabban manzon Allah. Kun san sahabbai, abin da ya sa dole za a addini sai an saka su, kuma duk addinin da ba a saka su ba zai yi ba, saboda abu biyu kacal: ra'aitu wa sami'tu. Duk duniyan nan ta Allahu ba wanda ya isa ya ce maka ra'aitu Rasulallah ko sami'tu Rasulallah a yadda da shi sai sahabi. Biyun nan kacal, ra'aitu wa sami'tu. To duka addinin nan gaba ɗaya da aka rawaito mana, da Ƙur'anin da hadisin da fiqhun da waye, duka ya zo mana ne ta hanyar sami'ina wa ra'aina. In ka zo ƙarshen hadisi zaka an ce ra'aitu Rasulallah ya fa'alu kaza ko sami'tu Rasulallah ya ƙulu kaza. To tana aka rawaito Qur'ani da ƙira'o'insa duka ta nan ya fito, hadisai da ruwayoyinsa duka ta nan ya fito. Da ka cire sahabbai, to ai ba mai karantar da kai. Tunda misali kai ba kai zamani da annabi, kuma an ce ba za ka shiga aljanna ba sai ka bi manzo Allah, to ta yaya za ka san manzo Allah da za ka bi ka tsira? Ta yaya za ka san shi? Kai baka gan shi ba. Dole za ka dogara ne da me? Da wanda ya gan shi. Dole za ka dogara ne da wanda ya ji shi. Wanda ya gan shi ya ji shi kam shi ne sahabi. Shi yasa ma aka tankaɗe, aka yi rairaya, aka ce mallaqiyan nabiyya sallallahu alaihi wasallama muminan bihi wa mata alal islam. Saboda akwai wanda suka gan shi da yawa amma ba su yi imani da shi ba, akwai wanda suka ji shi da yawa ba su yi imani da shi ba. Sai aka sa sharaɗi: mallaqiyan nabiyya, wanda ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muminan bihi, yana mai imani da shi, wa mata alal islam, kuma ya mutu yana musulmi. To wannan sharaɗin su ne na zama sahabi, walau takhallala riddatun alal asahi. Da haka mala ya ce a haɗa kai. To sai kuma alƙibla dama ɗaya ce, watan azumin da ake ɗauka ɗaya ne, shine wahadatu shari'a. Alƙiblan mu ɗaya. Yanzu saɓanin nan namu fa ba mai kallon yamma in zai sallah. Duk saɓanin nan namu da yake shi saɓani ba ɗariƙa bace, ba mazhaba bace, ba ƙungiya bace. Ko masallacin kowa kaje zaka ga gabas yake kallo. In azahar ta zo, ba ƙungiyar da take yin, wanda dai muka sani na cikin musuluncin sosai, ba wacce take yin azahar uku, ta yi la'asar shida, ta yi magariba bakwai, ta yi asuba ɗaya. Yadda ake a kowane masallaci, hatta bayyana karatu da ɓoyewa, wannan Allah ya taimaka bai canza ba. Ko masallacin sunna ne ka kira shi, ko na bid'a ka kira shi, ko na inda ka je inda ake bayyana karatu sunna, inda ake bayyanawa sunna, inda ake ɓoya sunna, haka haka ake. Fatiha tana nan a gurinta, sujjada tana nan a gurinta, ruku'u yana nan a gurinsa, sallama tana nan a gurinsa, kiran sallah har yanzu ba wanda ya cire suna annabi ya sa na malaminsa ko na shehinsa ko na shugaban kungiyarsa. Ashhadu an la ilaha, dan ko yaki za yanzu muna ji ka sa sunan ƙungiyar ka kace ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai aka ji ka faɗi sunan wani ba annabi ba a nan. Matasan nan ma da kake cewa yan shaye-shaye, wallahi za su rushe masallaci. Wallahi wani yana can yana shan wiwinsa zai ce kai ka san waɗannan kawai wallahi addu'a muke musu shiryu, amma sun sha imani da san annabi da Allah. Da sun ji za a yi wasa da Allah da wasu ce kai abin kuma haka za a yi ma, sai a jefa. Kawai suna so a karantar da su ne kawai wallahi. Rashin kula tarbiyya ce, amma imani ya shiga. Kullum suna jin kiran sallah sau biyar, suna jin iqama sau biyar, suna jin karatun Qur'ani, suna jin hadisan manzo Allah, suna ji ana sallallahu alaihi wasallama. Imanin ya shiga, tarbiyya ce babu. Da ka tarbiyyantar da su shikenan.
Yanzu nan zan shiga wani masallaci wanda ce gaya musu Allah malam. In suka yi wata magana sai su baka mamaki. Kaga wato kaga sai kawai na ce wannan fa ya mun wa'azi. Kan gaya muku son zuciyata, in gaya muku Allah. Babban magana ce fa, kana ga yaro ya wuce ya yi wani karkada hanya, amma Allah babban magana ya faɗa. Ma'ana malam in ka shiga karantar wannan ka gaya musu abin da Allah ya ce. Babban wa'azi ya mun. Ka za ka tafi wa'azi wani haɗu da kai hanya ce malam gaya musu Allah, gaya musu abin da Allah ya ce. Ai babban wa'azi ne a karamaka. Na yi karatu sosai kafin shigo nan. To sai aka ya ce to kaga sun ma'amarar musulmi ji ma fi dini wani hau ana tafaru ya hana mu rarrabu, rarrabuwar da za ta kai ana kafirta juna da son zuciya, ana saukar da nasosi akan juna da son zuciya. Yanzu wani ya ga wani wata aya ko ya ga wani hadisi ya magana a kan wani lalatacce ba faɗi sunansa ba sai ya ce da kai ake. Wani da ya duba wata aya ya ga ana maganan wani ɗan wuta sai ya ce ai ya'ani wani, sai ya ɗora maka. Haka ake ta yi, kowa ya duba hadisi sai ya cire kansa daga ciki sai ya ɗora ma. In an magana kirki ya ɗora ma kansa. To wannan shi ya kai mu baya. Thumma sara al'amru wa nahahum an tafarruqi fi wa yaziduhu wuduhan ma warada bihi sunnatu. Yace abin da sunna ta zo ta ƙara ma wannan wato wuduhi bayyana ƙarara. Wa min al-ajab al-ujab fi zalika, ya ce abin mamaki mai ban mamaki a cikin haka. Thumma sara al-amru ila anna tafarruqa fi usul ad-din wa furu'ihi wal ilm wa fiqh fi ad-din. Sannan al'amari a ƙarshe ya zama wai rarrabuwar kan. Mala ya ce ita rarrabuwar kan da Allah ya hana a cikin tushen addini da reshensa wai shine ma karatu. An waye gari yanzu rarraba kan musulmi ma shine karatu. Ita ce ni ba zan haɗu da shi ba, ba ruwana da shi, ba za mu taɓa haɗa gurin zama ba, kuma ya je haɗa da kafiri. Hausa na ga takama da ɓangaranci da takama da rarraba kan musulmi da kawo matsala a tsakaninsu, wani ya ɗauki wannan ma shine ilimi kuma shine ma fahimta addini a gurinsa. Wasarar amru bil ijtima'i fi dini, ha aka wayi gari kira zuwa ga haɗu a addini la yaquluhu illa zindiqun aw majnun. Ana ga duk mai cewa haɗa kai ana ganin zindiki ne ma ko ma mahaukaci ne. A ce ai ba zai yi ba. In ka ce jama'a zo a haɗa kai, a haɗa kai, inda ake da saɓani a ci gaba da tattaunawa, inda aka haɗu a yi aiki, shi da aka yi saɓani ba a shiru saboda gaskiya ta bayyana. Ƙa'ida ce guda biyu, ɗaya kuskure ɗaya daidai. Akwai masu cewa na amalu fi mattafaqana alaihi wa ya'zuru ba'duna ba'dan fi maktalafna fihi. Wannan ƙa'ida akwai kuskure a ciki. Mu haɗu mu yi aiki a inda muka haɗu, inda muka yi saɓani ko a ƙyale shi yayi abin da ya ga dama, to ba haka ba ne. Abin da ake cewa na amalu fi mattafaqana alaihi wa natahawar wa natanaqash fi maktalafna fihi. Mu haɗu mu yi aiki a inda kowa bai da saɓani, inda aka yi ijma'i, to mu haɗu mu yi aiki tare. Inda muke da saɓani ko mu dinga tattaunawa, muna muhawara, muna mujadala cikin hikima a fahimtar da kai. Ko yanzu da muka haɗu akan sallah ai muna yi, mun haɗu akan azumi muna yi, zakka muna yi, haji muna yi, muna yi. To akwai wasu mas'aloli kuma da muka yi saɓani, to mas'alolin ba shiru za a yi ba. Misali wannan ya ce Allah yana sama, wannan ya ce yana ko ina, sai a ce to a zo a yi majalisi a fito da gaskiya. Kai da kace Allah yana ko ina da me ka dogara? Kai da kace, tunda wanda ya ce yana ko ina ai har saman ma, shi saman ne da ƙari. Wanda ya ce Allah yana ko ina bai kamata ya faɗa da wanda ya ce Allah yana sama ba, don shi ma a cikin nasa hadda sama, shi ƙarawa ya akan sama. Kenan an samu muhallin ijma ko muhallin ittifaqi, shi ya ce ko ina, kai ka ce sama. To shikenan a cikin ko inansa akwai me? Akwai sama. To shikenan yanzu kun yi ittifaqi cewa kai da shi Allah yana sama. To inda kuka yi saɓani shine kalmar ko ina, to sai ka zo a warware kalmar ko ina din. Ko? Tun nan ya ce ko ina bai ce banda sama ba. Ya ce ko ina har da sama, yake ce to shikenan yanzu mun samu muhallin ijma, mun samu muhallin ittifaq. Na yadda yana sama, kai ka ce yana ko ina, to yanzu mu cire a cikin ko ina, mu cire sama. Ba mu da saɓani da kai akan sama a cikin ko ina.
So da haka yanzu ni da kai mun yadda yana sama. To wannan ƙarin da kai na cewa kalma ko ina ita ce za mu ci gaba da tattauna. Da haka kakka shigo da wata kalma in ba ta ko ina ba. Me hujjarka na ƙarin ko ina? Shike dai a ci gaba da karatu ana tattauna. In an gama da shayi a gaba. Wanda aka ga baya shan shayinsa, ko yana barin nasa yana hucewa, ko yana ta tafka gumi, to shi ne yake cikin matsala. In an gama, kai ɗin ma da ake munazarar da kai, kana yi kana ƙara masa shayi, kana yi kana miƙa masa tishu na goge fuska, tunda ai ba suwa ƙaunarsa ce ta sa kuke tattaunawa. Kuma Imamu Shafi'i ya ce, wallahi ban taɓa tattaunawa da wani ba sai na yi burin ina ma gaskiya ta fito daga gurinsa ni in ɗauka. Shi sa ba a son musu da jayayya. Musu da jayayya ba a kada kowa. In an tashi musu, ai kowa so yake nuna ƙarfinsa. Ga almajiranka a baya suna ihu, ka yadda aka ce an ka faɗi, shi ma ga almajiransa a baya yadda a ce ya ce an kada shi. To wannan shine musu da jayayya. Shi kuma tattaunawa ilimi kai da shi ne. Ka zo da littattafanka da hujjojinka, ya zo da nasa, ya ce eh gaskiya a nan dai ka yi gaskiya, gaskiya ni na sauko daga na ra'ayin na bi naka, nan kai ne mai gaskiya, nan kuma mu ci gaba da tattaunawa. Ana yi ana fitowa, in ba samu a haɗu ba to sai a rabu, a ce to shikenan mu bari sai wani lokaci. Ko mai kowa ya je ya sallar dare, ya ce Allahumma rabba Jibrila wa Mikala wa Israfila fadiras samawati wal ard, anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, ihdini lima ikhtalafa fihi min alhaqqi bi iznika innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. In dai mas'ala ka kasa gane kanta, wallahi kai ta wannan addu'a Allah zai nuna maka fuskar gaskiya a cikinta. Baka ya mu'allima Ibrahim allimni, ya mu'allima. An ce Sheikhul Islam ya ce idan matsala ta matse shi ya kasa fahimtar ta, sai ya ta karanta ya mu'allima Ibrahim allimni, ya mu'allima Ibrahim, ya wanda ka fahimtar da Annabi Ibrahim shi kadai a duniya lokacin ba kowa, amma ka fahimtar da shi, walaqad atayna Ibrahima rushdahu min qablu. To Allah ne ma ka fahimtar da ya mu'allima Sulaiman allimni. Shi Sulaiman ai fahimta Allah ya bashi, shi kuma Annabi Ibrahim tauhidi Allah ya bashi. To Allah ya baka tauhidi da fahimta, yadda yau Annabi Ibrahim ya bashi tauhidi a lokacin da duk duniya ba mai tauhidin sai shi kadai. Ya fahimtar da Annabi Sulaiman abin da mahaifinsa Annabi Dauda ya daure masa kai. To wannan shine fafahamnaha Sulaiman. To Allah ya baka fahimta kuma ya baka addini. To ka dinga yawan wannan addu'o'in guda uku. In abu kana son Allah ya fitar da kai, ka saki zuciyarka kuma kai addu'a uku. Allahumma rabba Jibrila wa Mikala wa Israfila fatira samawati wal ard alimal ghaibi wash shahadati anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min alhaqi bi iznika innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Wannan addu'a ka haddace ta. Ya mu'allima Ibrahim allimni, wa ya mufahhima Sulaiman fahimni. Ya wanda ka ganar da Annabi Ibrahim a lokacin da ba tauhidi, ya gane tauhidi, har yana addu'a cewa wa junubni wa baniya an na'budal asnam. Allah ka tseratar da ni da iyalina ka a samu mai yin shirka. Rabbi ij'alni muqimas salati wa min zurriyyati. Allah ka sa in tsaye da sallah da ni da zuriyata. Wannan ka yi wannan addu'ar. Insha Allah Allah zai kare ka in dai ba san rai kake da shi yayi maka zurfi ba. To sai mu tsaya nan. Wannan karatun ba mai gudu ba ne. Gashi dai ɗan kaɗan amma kun ba gudu. Yanzu kenan za mu tashi da abu biyu. Ko? A cikin tushen nan shida mun yi guda nawa? Ɗaya me yake cewa? Ikhlasi shine tsantsan tauhidi da nisantar shirka. Na biyu fa haɗin kai da amfaninsa da rarrabuwa da illolinta. Shine karatun da muka yi na yau. Za ka je kai nazari duk gudunmawar da za ka baya a tabbatar da tauhidi a kau da shirka, ko da kuɗinka, ko da karatunka, ko da iliminka. Ka koma ta ka je gida yau ka ce zo, in ta karuwa ka ce zauna, yau mun yi wani karatu mai mahimmanci, bari in koya miki shi. Saboda na farko ikhlas, tsarkake ibada ga Allah, kishiyarsa shine shirka. Yau karatun da muka yi an yi abu huɗu ne, bi masu kyau, bi marasa kyau.
Biyun masu kyau shine tauhidi da haɗin kai. Masu illar shirka da rarrabuwa. To kuma dama tauhidin ke haɗa kan, shirka ke rarraba kan. Kun gane? To a taƙaice karatun duk da wannan zagayen da muka yi ta yi, muka yi ta zagaye, muka yi ta ba da misali, ga karatun a kalma biyu. Mun yi karatu yau ne ƙwaya huɗu kacal. Biyu, mun yi kira a yi abubuwa masu kyau. Biyu, mun yi kira a nisanci munanan abubuwa masu muni. Mai kyan da muka yi kira yau a karatunmu kaf muka ce a yi shine mai a tsarkake ibada ga Allah shi kadai, ka haɗa shi da abokin tarayya, shine ikhlasul ibada lillah. Na biyu da muka yi mai kyau shine musulmi su haɗa kai akan gaskiya, kada su rarrabu. Abubuwan da muka kuma bayani masu muni guda biyu, munin shirka da kuma in mutum ya mutu yana yin ta ba zai shiga aljanna ba, da illolin rarrabuwar kai. Kowa da ya san illolin rarrabuwar kai, ko a siyasa, ko a kasuwanci, ko a gidanka ne aka ce matanka sun ki haɗa kai, ko aka ce 'ya'yanka sun ki haɗa kai, ko a unguwarku ne aka ce ba ku da haɗin kai, ko a local government ɗinku aka ce ba ku da haɗin kai, ko a jiharku, ko balle kuma a arewacin Najeriya ce ba mu da haɗin kai, ba mu da shugaba ɗaya, balle a ce a Najeriya ba mu da haɗin kai. Shi sa wani ya ce matsalar 'yan Najeriya, matsalar Najeriya 'yan Najeriya, matsalar arewa 'yan arewa. Ko? Ba wani wanda zai iya, in ba 'yan Najeriya ne suka ce muna son mu gyara Najeriya ba, to duk shugaban da za a duniya Allah ba zai iya gyara ta ba. Haka in ba 'yan arewa ne suka ce bari mu haɗa kai mu gyara arewa ba, to duk abin da za a arewa ba ta gyaru ba. Don haka mu muka lalata Najeriya, sai mun yadda za mu gyara Najeriya za ta gyaru. Amma kowane shugaba za a kawo, kowace jam'iyya za a zaɓa, kowa za a naɗa, in dai wannan halin namu shine zai ci gaba, Allah ba za a gyaru ba. Kama gaya wa kowa, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Malam, a ƙasar da shugaban hukumar ICPC 'yan sanda su tare shi su karɓi cin hanci a hannunsa, kar makalla. Shugaban yaƙi na ƙasa baki ɗaya mai yaƙi da cin hanci da rashawa, a ce an tare shi shi kansa, kar makalla, karɓa ci da su. Malam, wannan in ba Allah ba zai gyara mana ƙasar nan? Malam, ƙasar da za a ƙirƙiri hukuma, a ƙirƙiri hukuma babu ita, a yi mata ofis, a yi mata budget, a fitar mata da kuɗi, a ci gaba da harka da ita, aka rama kalla mala, ai sai dai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi, la haula wala quwwata illa billahi aliyil azim. Zaka komai zai iya faruwa kenan, baka da wani abu tabbas. Yasa na ce muku 'yan Najeriya suka lalata Najeriya, 'yan Najeriya ne za su lalata Najeriya, za su gyara Najeriya. 'Yan arewa suka lalata arewa, 'yan arewa ne za su gyara arewa. In dai ba mu tsaya mun yadda cewa ƙasar nan ba mu da ƙasar da ta fita ba, mu haɗu gaba ɗaya mu gyara ta ba, wallahi ba wani zaɓe da za a yi, babu wata jam'iyya, babu wani mutum, babu wani abu da za a yi Najeriya ta gyaru sai 'yan Najeriya sun yarda za su gyara Najeriya. Ba yadda za a gyara arewa sai 'yan arewa sun yadda za su gyara arewa. Don haka ku yi zaɓe sau 1000, ku canza shugaba sau 1000, ku jam'iyya sau 1000, in ba ku sa niyyar gyara a ranku ba, ba ku shirya za ku yi gyara ba, wallahi ba yadda za a yi gyara. Don kowa ya zo ɗin ne mu ne, ƙasar ce mu ɗin ne, shi ɗin ne fa. To shi ne ai. Shi ɗin ne, mu ɗin ne, ƙasar ce, halin namu ne fa. Kowa mugun kansa ne, kowa zalumin kansa, kowa macucin kansa ne, kowa ɗan da fara kansa ne. Duk aikin da ka baya wallahi in ba kai ka tsaya ka ce za a yi ba, wallahi ba zai sauka ƙasa ba. Saboda haka mu da muke karanta Ƙur'ani da hadisi, mu muka yadda cewa babu gyara sai an bi irin waɗannan ƙa'idodin. Kowa ya yadda ya lalata ɓangarensa, kuma a yadda a taro a gyara. Ko gaskiya gare ka, in baka samu wanda za su taimaki gaskiyar taka ba, ba za a ganta ba. Mai gaskiya kai kaɗai, duk ministocinka ko duk kwamishinoninka ko duk masu baka shawara ko duk wanda suka kewaye ka ba mai gaskiya, to ya za a ga gaskiyar? Tunda ba kai za ka je kai komai da kanka ba. In kai mai gaskiya ne, kana buƙatar kowa da ya kewaye ka ko mafi yawan da suka kewaye ka su zama masu gaskiya.
Amma fa za a kai mutum a ce za a bashi mukami. Wani shugaba taɓa gaya mana wannan, ya ce duk mutumin da kaga an ba babban mukami a Najeriya sai ya bi matakai daban-daban. A kai shi EFCC ta tankaɗe shi, ta tace shi, ta rairaye. A kai wa 'yan sanda su tankaɗe, su rairaye, su tace. A kai wa DSS su tankaɗe, su rairaye, su tace. A kai wa ICPC su tankaɗe, su tare, tace. A wata hukuma ta zo ta tankaɗe, ta rairaye, ta tace. A kai shi majalisa ta tankaɗe, ta rairaye, ta tace. A kai majalisar dattijai ta tankaɗe, ta rairaye, ta tace, ta miƙa shugaban ƙasa cewa ba shi mukami. Kuma da an bai sai a ce biliyan kaza sun bata. Sai ka rasa wai to tace wacce bata tatu ba. Ka Allah cece mu, Allah ka cece mu, Allah kai mana gafara. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.